Yanzu yanzu muke samun labarin cewa ƙasar Burkina Faso ta saki sojojin ƙasar Najeriya guda 11 wanda take tsare da su a ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan wata ziyara da ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya Yusuf Tuggar tare da wata tawaga wadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya turo zuwa ƙasar ta Burkina Faso domin ba hukumomin ƙasar Burkina Faso haƙuri. Wannan tawaga dai ta iso ne ƙasar Burkina Faso a ranar jiya, inda ta samu ganawa da shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore na wani ɗan lokaci. A yayin wannan tattaunawa, shugaban ƙasar ya gana da Firaministan harkokin wajen ƙasar Najeriya Yusuf Tuggar, inda ya isar masa da saƙon Bola Ahmed Tinubu na ban haƙuri dangane da lamarin da ke tsakanin ƙasar Najeriya da Burkina Faso. A satin da ya gabata dai ƙasar Najeriya ta ce jirginta ya shigo sararin samaniyar ƙasashen AES, inda ƙasar Burkina Faso ta riƙe wannan jirgin tare da sojoji guda 11. A wannan safiya dai aka hango hoton Firaministan harkokin wajen ƙasar Najeriya Yusuf Tuggar tare da sojojin da aka kama a ƙasar ta Burkina Faso sun yi hoto. Aka fitar da sanarwar cewa ƙasar Burkina Faso ta saki wa'innan sojojin guda 11. Amma babu wani bayani wanda yake tabbatar da cewa ƙasar Burkina Faso ta saki wa'innan sojojin ne tare da jirgin. Kamar yadda muka samu labarin cewa ƙasar Burkina Faso na ci gaba da gudanar da bincike akan wannan jirgi na ƙasar Najeriya, inda wasu rahotanni ma suna cewa ƙasar Burkina Faso ta kama wasu na'urori na leƙen asiri na asalin ƙasar Faransa a cikin wannan jirgi a shekaran jiya, a wasu bayanai wanda suke fitowa. A yanzu dai an samu tabbacin sakin waɗannan sojojin, amma babu wani bayani wanda ya tabbatar da cewa an sake su ne tare da jirgin ƙasar Najeriya. Ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya Yusuf Tuggar ya ƙarya batun da wasu al'umma suke yi, 'yan siyasa da ke cikin ƙasar Najeriya, na cewa ƙasar Burkina Faso ba ta kula da waɗannan sojoji wanda ta kama a cikin ƙasar. A cikin jawabin nashi ya ce ba sa tare da waɗannan mutanen wanda suke cewa an ƙuntata ma waɗannan sojojin a ƙasar Burkina Faso. Ya jaddada cewa suna da cikakken yaƙinin cewa ƙasar Burkina Faso za ta kula da waɗannan sojojin kulawa ta kirki. Ya kuma ce wasu al'umma wanda suke cewa me yasa ƙasar Burkina Faso ba za ta yi ƙasar Najeriya ba za ta kwaso sojoji ta zo ta yaƙi ƙasar Burkina ba domin ta karɓi sojojinta. Ya ce wannan lamarin ƙasar Najeriya ba ta tare da masu faɗin irin wannan al'amarin. Abin da kuma mutanen ba su sani ba, yanzu fa ƙasashen AES ya kai wani lokacin da ba kowace ƙasa za ta iya haye musu a kan lokaci guda ba. Duk ƙarfin ƙasa idan ta ce za ta iya taɓa ƙasashen AES, to lallai ta taɓo rigima, domin ita za ta yi faɗa ne ita kaɗai, su kuma ƙasashe ne wanda sun sa hannu a cewa duk lokacin da wani rikici ya faru tsakanin wata ƙasa, to duka ƙasashen rikicin ya shafe su. Ma'ana dai ƙasashen AES kamar sun zama kamar ƙasa guda ce. Duk wata ƙasa wadda wata ƙasa ta taɓa ta za a rikici, to za a taru ne a magance wannan matsala a tare a cikin ƙasashen AES. Yusuf Tuggar ya jaddada cewa suna tare da ƙasar Burkina Faso kuma suna goyon bayan cewa a yi sulhu dangane da wannan al'amarin wanda ya taso tsakanin ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasashen Najeriya. Yusuf Tuggar a cikin jawabin nashi ya sake jaddada cewa ƙasar Najeriya za ta so ƙulla alaƙa da ƙasar Burkina Faso domin magance 'yan ta'addar da suke addabar waɗannan ƙasashen guda biyu a bakin iyakokinsu. Wannan al'amari daga jin shi ma an san Yusuf Tuggar ya dai faɗi ne kawai na ya ga ya tsinci kanshi a cikin ƙasar Burkina Faso, yake ƙoƙarin cewa wai ƙasar Najeriya za ta so ƙulla alaƙa da ƙasar Burkina Faso. Ba abu ba ne mai yiwuwa, domin cewa tafiyan ma ba ɗaya ba ce ba. Waɗannan ƙasashe na AES babu wata alaƙa da za su iya ƙullawa yanzu da ƙasashen da suke cikin ƙungiyar ECOWAS, duba da cewa duk duniya ta san waɗannan tafiyoyinsu ba ɗaya ba ne ba. Su waɗannan ƙasashe na AES suna yin tafiya ne domin gina ƙasarsu, domin ci gaban ƙasashensu. Ita kuma ƙungiyar ECOWAS ƙungiya ce wadda manya-manyan ƙasashe na duniya suke juyawa. Kenan babu wata alaƙa wadda za ta iya kasancewa ta tsaro wanda ya danganci yaƙi da 'yan ta'adda tsakanin ƙasashen ECOWAS da kuma ƙungiyar ƙasashen AES. Lamarin fa yana ganin cewa wasu na iya sa ayar tambaya cewa shin wannan sulhu da ƙasar Najeriya ta nema zai iya haɗa kan ƙasashen AES da kuma ƙasashen ECOWAS, ko dai kawai sulhu ne na wannan matsala wadda ta taso tsakanin jirgin Najeriya da ƙasar Burkina Faso. Wasu na ganin cewa in dai har ana iya samun wannan kyakkyawar alaƙa, to ana iya sa ran cewa kansu zai haɗu tsakanin waɗannan ƙasashe. Wasu kuma na ganin ba abu ba ne mai yiwuwa fa ƙasashen AES su yarda su sake ƙulla alaƙa da wata ƙasa wadda ta fito daga cikin ƙasashen ECOWAS. Ku ya kuke gani dangane da wannan al'amarin?
Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a commentaire. Kuna ganin cewa ƙasashen AES za su yarda da duk wata ƙasa wadda ta fito daga cikin ƙasashen ECOWAS domin ƙulla wata alaƙa ta tsaro da ƙasashen? A dai isowar Yusuf Tuggar ne ya jaddada wannan bayanin na cewa ƙasar Najeriya shirye take da ta ƙulla alaƙa da ƙasar Burkina Faso domin magance ta'addancin da ke addabar yankin Sahel.
A wani ɓangare kuma, wasu al'umma na ganin cewa bai kamata ba ma a ce ƙasar Burkina Faso ta saki wannan jirgin, duba da maganar da ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya Yusuf Tuggar ya gudanar a yayin zuwansa ƙasar ta Burkina Faso. Yusuf Tuggar ya jaddada cewa wannan jirgi na ƙasar Najeriya ya shigo ne sararin samaniyar Najeriya bisa kuskure. Akasin maganar da babban hafsan sojin saman Najeriya ya gudanar a satin da ya gabata, inda ya ce jirgin ƙasar Najeriya babu wata doka da ya karya, ya shigo sararin samaniyar ƙasar Burkina Faso ne bisa izini, inda ya jaddada cewa wannan jirgi sai da ya samu izinin hukumomin ƙasar Burkina Faso sannan wannan jirgi ya sauka a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Suka ce su ba su karya wata doka ba, haka dokar jirgi take ta faɗin duniya baki ɗaya, a duk inda jirgi ya samu matsala yakan diba filin jirgi mafi kusa ya sauka. Ya ce kuma sun tuntuɓi hukumomin, sun jaddada musu cewa su ba su karya doka ba, sai da suka samu izini a ƙasar Burkina Faso sannan suka sauka a wannan ƙasa. A jiya kuma Idrisa Yusuf Tuggar ya jaddada cewa wannan jirgi ya shigo ne sararin samaniya bisa kuskure. Kenan ina batun da ake cewa wannan jirgi ya taso ne daga Legas zai tafi a ƙasar Portugal domin wasu gyare-gyare? Kenan kuna ganin cewa wannan kawai ƙarya ce suka jaddada, ko kuma mu ce ƙarya ce suka shimfiɗa ma al'ummar ƙasar Najeriya da ma al'ummar ƙasashen Afirka gaba ɗaya domin kawai wata manufarsu domin kuɓutar da wannan jirgi. Sun ga duk wasu dabaru da suke so su yi wajen kuɓutar da wannan jirgi sun ƙi ci, yanzu ya zama wajibi ne suka zo su ba da haƙuri, a bi ta dimokuraɗiyya ake cewa, a bi ta halin dimokuraɗiyya domin su zo su warware wannan matsala. Kuma wannan salo da suka ɗauka shi kaɗai ne zai iya sa ƙasashen AES su yi haƙuri su ga ko za su iya sakin waɗannan mutane tare da wannan jirgi. To a yanzu dai an samu tabbacin cewa Burkina Faso ta saki waɗannan sojojin guda 11, amma kuma babu cikakken rahoton cewa tare da jirgin aka sake su. Mu dai ba ma goyon bayan ma a yi gaugawar sakin wannan jirgin, a ci gaba da bincike har a tabbatar da sahihiyar gaskiya dangane da shigowar wannan jirgi zuwa ƙasar ta Burkina Faso. Amma wannan saki da aka ma waɗannan sojojin, muna goyon baya a saki waɗannan sojojin su koma cikin ƙasarsu, su koma wajen iyalansu. Takan yi wa masu an turo su ne ba su san abin da ke faruwa ba. Wannan ya yi daidai, amma jirgin ba ma goyon bayan a sake shi. Ku gaya mana ra'ayinku a commentaire.